أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau muna 9 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1444. Kuma mun san muna cikin watan Ramadan. Mun ji abin da ya faru 1 ga watan Ramadan, 2 ga watan Ramadan, 3 ga watan Ramadan, 4 ga watan Ramadan, 5 ga watan Ramadan, 6 ga watan Ramadan, 7 ga watan Ramadan, 8 ga watan Ramadan. Yau kuma za mu ji abin da ya faru 9 ga watan Ramadan. A yau za mu tashi darasinmu abin da ya faru 9 ga watan Ramadan. Abin da ya faru 9 ga watan Ramadan, hijira na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wato 212. Abin da ya faru shine 9 ga watan Ramadan musulmai suka yi nasaran wato sauka wata jazira wanda ake kiranta a jaziran tana kan Mediterranean Sea ne, ta fada ƙasan Italy, ana kiranta a Sakaliya, wanda Turawa suke kiranta Sisila. Wannan wato shugaban musulmai sunan shi na wancan lokaci, wato sunan shi Asa'ad binu Furat. Asa'ad binu Furat shine shugaban musulmai na wancan lokaci. To a lokacin yanzu kasan ta fada Italy. To nasaran da musulmai suka yi na wannan jazira din, wato 9 ga watan Ramadan ne. To dama muna faɗan headline ne, muna faɗan abubuwa sai mu zaɓa daga ciki, sai mu yi kamar yadda muka sani. Sai kuma 9 ga watan Ramadan, wato hijira na da shekara 381, wato khalifa na musulmai mai suna Azizu Billah ya fara raba kuɗi, wato ya fara raba wani sadaka da kyauta a 9 ga watan Ramadan, saboda ɗan shi ya samu wani matsalan ciwo, kamar a ce yarima wanda zai gaje shi. To sai ya samu ciwo, hankalin shi ya tashi. To 9 ga watan Ramadan ya raba waɗansu maƙudan sadaka. Sadakan farko a 9 ga watan Ramadan ya raba wato dinari 10,000 ya raba, kamar sisin gold ya raba sadaka. To wannan saboda ya samu, kamar akwai ayan da ake cewa yufuna bin nazari wa yakafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakafu min rabbina yawman abusan qamdarira fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nabratan. To wannan har dai zuwa ƙarshe, kamar yadda suka ce ayan ya sauka akan azumi na bakance wanda Nana Fadima yar manzan Allah sallallahu da Sayyidina Ali kalifan Annabi sallallahu na ƙarshe, wanda Annabi sallallahu ya ce kalifanci shekara 40 summa yakuna mulkan, ci gaba kuma sai a ce mulki. Amma in dai kalifancin manzon Allah sallallahu haka aka yi, duk da Sayyidina Ali sauran wata 6 ɗansa Alhassan wato ya ƙarasa, kamar yadda kuka san tarihin ba sai na faɗa ba. Abinda nake so na cire, wannan sarki ya raba sadaka, ya raba kyauta, wato dinari 10,000 ya raba, wato lokacin da ɗansa Yarima ya samu rashin lafiya. To ya fara wannan sadaka ɗin 9 ga watan Ramadan, hijira na da shekara, kamar hijira na da shekara 381. Wannan shine mai suna, kamar yadda na gaya muku, Azizu Billah, shine ya yi wannan rabo, wannan sadaka. Sai abin da ya faru 9 ga watan Ramadan. 9 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 452. Abin da ya faru, aka cire wato ministan Morocco. Ministan Morocco, ta yi kuce a ya malin ya kawo labarin tarihin cire minista na Morocco. A'a, abin da ya faru gashi nan, saboda wani abu ne ake so a gane a addinin Musulunci. Ya cire minista na Morocco, wato mai suna wato Ibnul Maghrib, aka saka Abul Farij, aka saka Abul Faraj. Aka cire Ibnul Maghrib, aka saka Abul Faraj.
Aka maye shi a madadin da aka cire wato ministan Morocco ɗin. To ga labarin abin da ya faru, amma tunda ba tarihin ba, kamar headline ne, ina cirewa kaɗan kaɗan ne. Abin da ya faru dalilin cire shi Ibn al-Maghrib ɗin, mutane ne da a khalifa yana matsayin khalifa, khalifa shi ke bada appointment na minista ko ya tura gwamna wuri, haka da ake yi. To saboda haka kaga lokacin khalifa ai Sayyidina Umar shi ya tura Aba Huraira, ya tura shi Bahraini gwamna. Kaga shi yake turawa, kuma shi yana da iko ya cire kuma yana da iko ya saka. To wannan minista na Morocco wanda ake kiran shi Abul Maghrib ɗin, da aka cire shi, gulma ne, an haɗa gulma. Wanda yake ministan daman shine, wato wanda yake ministan shine Abul Faraj, shine yake minista. To da yana minista sai aka kawo gulma. To shi Abul Faraj ɗin ɗan Bagadad ne, to kuma a Morocco ne abun, ɗan Bagadad ne. To sai ba a rabo, kun san fada ba sa rabo da akwai masu gulma, ko fadan gwamnati ko fada na sarakuna, akwai masu gulma wanda suna nan, waɗansu an san su, waɗansu ba a san su ba, ba a rabawa. Haka ko majalisin Manzon Allah sallam akwai masu gulma munafikai, amma ba a sani su. To babu wanda isa ya ce ba za a samu mai gulma ta tare da shi ba, amma ko ka sani ka yi kaman baka sani ba, ka yi pretending ka yi kaman baka sani ba, to Allah zai dinga baka nasara. Amma in aka yi gulma ka juya ka yi fada da wannan, ka yi fada da duk, za ka yi fada da mutane, saboda masu yin gulman in sun tashi suna haɗa mutanen kirki ma sai su zamar da su a cikin magana. Shi yasa Alkur'ani yake cewa in an zo ana magana, in an zo abin da babu kyau, kar ka yi dariya, ko ka tashi ka bar gwajen, ko ka hana. In ba za ka iya hanawa ba, tashi ka bar gwajen. Amma in ka yi murmushi ko kai ce ya yi daidai, to kaman ka ingiza mutane ne a yi, ko kuma ka ce Allah da gaske, to kaman ka yi encouraging mai gulman ne ya ci gaba. Ka dakatar da shi ko kuma ka mutsike fuska ko kuma ka tashi. Ya nuna cewa dan adam yana da ƙwaƙwalwa da hankali, in baka so magana za su gane ka mutsike fuska. To shi Abul Faraj din sai aka kawo gulma, wai shi ba dan gari ba ne, shi ba indigene ba ne, shi ba dan Morocco ba ne, yaya za a bashi appointment ya zo ya mulke su? Saboda haka sai aka kawo gulma. Da aka haɗa gulma shine sai aka cire shi. Da aka cire wato shi Abul Magarib din, sai aka cire shi, shi asalin dan Morocco ne, sai aka cire shi, sai aka kawo Abul Faraj aka saka shi, dan Bagadad ne. To da bincike aka tashi, to shi khalifa abin da ya yi sai ya sauke shi. To da ya sauke shi, da ya sauke a shi Magarib ɗin, sai Abul Faraj ɗin yana nan a kujeran. Sai ana bincike, ana bincike, sai aka yi bincike, sai aka gane cewa wannan fa Abul Magarib ɗin yana da gaskiya, ba shi bai komai ba, tukku ne kawai da makirci. To sai ya sake cire Abul Faraj ɗin, to sai aka dawo da Abul Magarib ɗin. To dawo da shi ɗin 9 ga watan Ramadan ne kawai, shine abin da nake so a gane. 9 ga watan Ramadan, ba tarihin ba. In ina son tarihin kuma sai mu buɗa muku tarihin wani lokaci. Saboda haka sai suka ce na uku abin da ya faru 9 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 559, aka samu sulhun mutane guda biyu. Aka samu sulhun mutane guda biyu a Misira. Abin da ya faru, akwai wani mutum wanda ake kiran shi sarki, shi ma shugaba ne, ana kiran shi Shawar bin Mujir. Shi ma yana da followers, yana da mabiya, yana da jama'ansa. Shi ma yake shi ma shugaban kansa ne. Sai aka sake samun wani mutum kuma, shi kuma mai suna Asa'adu Ibnu Sa'adi ko Sa'adi. To sai Asa'adi ɗin, to shi ma yana da jama'ansa, yana da rundunansa. To abin da ya faru, shi wannan Asa'adi yana garin wato Fusta, shi kuma wannan Shawar binu Mujir ɗin shi kuma Ƙahira. Ƙahira ita ce Misra, capital city ɗin. Mun faɗe ta shekara bai wuce 1000 ba ne wanda aka saka ta Amru bin As, har muka faɗa yana da wani masallaci A Misira, wanda Amr bin As lokacin da yake gwamna a cikin Misiran, masallacin Masjidul Am, wato zaka ga masallacin babban masallaci ne, yana nan a wurin wanda Amr bin As ya gina, yana nan har yanzu a Misira. In ka je zaka iya sallah a wurin, an gyara masallacin, tana da kyau sosai. To wannan abin da ya faru, wannan wato Shawar ɗin binu Mu'ujir ɗin, sai yana Ƙahira, ya ce sai ya zo da zugansa. To shi wannan Asa'adi sai shi ya ɗibo jama'a, sai ya zo ya kewaye wannan wato Shawar binu Mu'ujir da jama'ansa, sai ya kewaye su. Da ya kewaye su wajen kwana 20, ba wanda ya isa ya fita. Ya ce sai dai a san yadda za a yi, ya za a yi, ana gari ana mulki mutum biyu, wannan ya ce wannan, ya ce wannan. To sai irin kingmakers waɗanda suke naɗawa, dottaɓai ake cewa ko a Hausa, sai dottaɓai suka zo suka ce, a'a, wannan bai dace a ce hakan nan za ku yi faɗa. In kun ce za ku yi faɗa, ai jini zai zuba. Asadu Sa'adi, ka yi haƙuri, ka zo ka zama wazirin shi, ma'ana ka zama vice ɗin shi, ka zama wato mai bin shi, ka bar wato Shawar binu Mu'ujir ya zama shine shugaba. Shine to da ya ji, shine a Sa'adi ɗin da ya ji haka, sai ya ce to ba damuwa, na yadda. Sai ya haƙuri, ya zama shi mataimaki. Ana nan, ana nan, ba ɗan jima ba ma, da ɗan kwanaki kaɗan kawai, sai wannan shi Shawar binu Mu'ujir ɗin sai ya rasu. Da ya rasu, sai kingmaker suka ce masa, to ka gani, ka yi haƙuri, to yanzu lokaci ya zo, yanzu kai sai ka ɗale ka zama shugaba tunda wannan ya rasu. To sulhun ɗin, wannan ya yi haƙuri, Mu'ujir, wato Shawar binu Mu'ujir da Sa'adi ɗin, ran da aka yi sulhu, kingmakers ɗin sulhun shine 9 ga watan Ramadan. To na ɗan ɗauko labarin ne don a gane abin da nake nufi. Saboda haka sai suka ce na shida, 9 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1326, wato ƙasan Bosnia ta shiga daular Uthmaniya. Ƙasan Bosnia ɗin nan da kuke ji, Bosnia. To ƙasan Bosnia, wato 9 ga watan Ramadana, hijira na da shekara 100, hijira na da shekara 1326 ta shiga daular Usmaniya. Daman tana cikin wato Chechnya, tana tare da ɓangaren Chechnya wanda ake cewa Rasha. Lokacin ana cewa Bosnia, Bosnia. Sai ta fita, daman wato duka ɓangaren Rasha ne. So shi sai ta ɓangare, sai ta dawoma, sai ta ce ita yanzu tunda akwai musulmai a cikinta Bosnia, ita za ta koma ɓangaren daular Usmaniya. Shine sai ta koma daular Usmaniya, ta shiga cikin ɓangaren daular Usmaniya. Ranan da ita wannan Bosnia ta shiga daular Usmaniya, to ita kuma ranan kuma 9 ga watan, ita kuma Bulgaria ta ce ta fita daga cikin wato ainihin wato bin ita musulunci din, ta fita daga wurin, ta ware. Shi yasa duniya haka take. Lokacin da mutum ya mutu, lokacin kuma wani ake haifansa. Lokacin da ka ce ka ƙoshi, to lokacin wani yake son abin da ka ƙoshin, yana jin yunwa. Lokacin da mutum ya gaji da gari, garin talauci ya dame shi, yana fita. In ka je tasha zaka ga wani kuma mota Sharon ko Galaxy ko Model F ko Peugeot ko wani mota ta kawo shi, ko luxurious bus ta kawo shi, ta zo ta sauke shi a tashan. Shi kuma ya zo da ɗan Ghana must go ko da hand luggage ko wani abu, ya zo neman kuɗi. Haka ne duniya take. Duniya ba ta karewa da irin abubuwan ban mamaki. Lokacin da mata ta ce ba ta son wannan miji, to lokacin wata mata kuma tana shirin ba wanda take so a duniya sai wannan mijin kiɗin da baki kika cewa ba kya so, kin tsane shi. Don haka Allah ya mana albarka. To daga nan sai su waɗannan wato Bulgaria ta ce ta fita. Kuma da ta ce ta fita, bayan ta yi shekara wajen 30 tana tare da su, ta ce ta fita. To da ta fita, to bayan ta fita, kaga wata ta shiga, wata kuma ta fita. To sai 9 ga watan Ramadan da har yanzu, hijira na da shekara 100, 1030, 1364, Indonesia, wannan Indonesian ita kuma ta fice daga Japan. Da tana tare da Japan ne. To ita kuma 9 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1364, ita kuma Indonesia ta fita daga jikin Japan, wato ta ware kanta, ta ce ita ni na ware kaina, bana tare da Japan. Wannan Japan inda kuka gani, ta koma zaman, wato ita ta koma zaman kanta. To da ta koma zaman kanta, to bayan nan duka wato Majalisar Ɗinkin Duniya, Majalisar Ɗinkin Duniya galibi duk ƙasashen sun yarda, sun yi mata lale marhabi, sun yi murna da abun nan, sun sa hannu. Amma Holland ita ta ƙi ta saka hannu. Sanda aka kai shekara 4, sanda aka kai 4 years, shekara 4, shine ita Holland daga baya sannan ta zo ta saka mata hannu. Wannan shine abubuwan da ya faru 9 ga watan Ramadan. Kun ji dai ɗaya bayan ɗaya, amma kowanne guda ɗaya in muka buɗe shi tarihi ne wanda za mu yi. To sai maganganu da ake tattaunawa: wane ne ya fara kawo gunki Hubal garin Makka, ɗakin Ka'aba? Wane ne ya fara kawo gunki wanda ake kiran sunan gunkin Hubal? Hubal ya kawo ta kuma ya sa ta a Ka'aba, kuma daga ina ya ɗauko ta, a wani gari ya ɗauko ta, kuma waye shi, ɗan ƙabilan waye ne? To yanzu kuma shine za mu faɗa ma ɗalibai. Saboda haka ku ɗalibai, wanda ya fara kawo gunki a ɗakin Ka'aba wani mutum ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganan shi a hadisi. In kun tuna hadisi, Annabi sallam ya ce akwai wani mutum in an sa shi a wuta, bayan an sa shi a wuta, idan an sa shi a wuta, yana cikin wutan, hanjin shi zai zazzago. Idan hanjin shi ya zazzago, to hanjin ɗin zai dinga yana jan ƙasa a wuta. Su 'yan wutan ma, ga wani wanda ake azaba, azabansa ya fi nasu. 'Yan wuta ma wanda nashi ya ji ɗan sassauci, sai ya dinga kallon wannan abun mamaki. Wane ne sunan shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ne wanda ake kiran shi Amru binu Lahayi, Amru binu Lahayi al-Kuzai, Amru binu Lahayi al-Kuzai sunan shi kenan, Amru binu Lahayi al-Kuzai. Ku rubuta. To wannan shine wanda Annabi sallam ya ce a cikin wuta za a zare hanjin shi, hanjin shi kuma 'yan wuta ma za su kalla. Wani aiki ya yi? Shine malamai suka ce to ga yadda tarihin shi yake. Shi dan Banu Khuza'a ne, amma sunan shi Amru binu Lahi ne, amma ƙabilansa ana ɗan ƙabilan Banu Khuza'a, Banu Khuza'a, kuma shine shugaban ƙabilan. Ga yadda tarihin shi take a gurguje wanda babu lokaci. Shi a ɗan ƙabilan Banu Khuza'a kuma yana da kuɗi, kuma a Makka, wannan Makkan da muke zuwa umra ko muke zuwa aikin hajji, a Makkan yake. Amma shi asalinsa ɗan Banu Khuza'a, kuma lokacin tun manzon Allah bai zo ba. Wannan tarihin abin da ya faru fa tun kakan manzon Allah ma bai zo ba, wannan kafin ma a ce manzon Allah tukuna, da nisa sosai. Saboda haka to shi ɗan Banu Khuza'an yana da kuɗi, kuma shi tycoon business ne. Su 'yan tycoon business wanda suke nan daman Makka, abin da suka gada kasuwanci. Saboda haka sai in suna tafiya kasuwanci su yi zango nan, ma'ana su yi sansani ko kuma su yi base a nan, su dan huta a wannan gari su ci gaba. Ai ko yanzu akwai 'yan kasuwan da a ƙasa ma in suna kasuwanci, wannan akwai wanda zaka ga ya ci wannan kasuwa ya kwana, gobe ya ci wannan kasuwa ya kwana, jibi ya ci wannan kasuwa ya kwana. Wani sai ya zagaye satin kaf, bai wuce kwana ɗaya ba ne zai dawo wajen iyalansa ya so tsaraba ya kawo musu, ya kawo musu tsaraba. To su kuma masu tycoon business ɗin irin na wancan lokaci, duk garin da suka je su tsaya su ɗan sai da kaya, su kuma sari kaya su wuce. Ai yanzu shi wato wannan Uqbatu bin Nafi ɗin, Wani sahabin manzan Allah sallallahu wanda muka faɗa tarihin shi, wanda ya zo da addinin musulunci Najeriya, ai ya fito ne ta wannan garin, ya fito ta Misra. Da ya fito ta Misra, na faɗa tarihin, ya faɗa Sudan. Bayan ya faɗa Sudan, daga nan ya faɗa Chadi, daga Chadi N'Djamena, daga N'Djamena ma'ana Lake Chad ɗin aka hau aka zo sai mai Borno. Kun san Borno a tarihinta tun da, tun sahabbai, a tarihinta manyan sahabbai ana zuwa ana ɗiban kanwa. Kun san akwai wajen tonon kanwa a Yobe. To wato kaman a ce dilolin kanwa, ko dai ana wahalan ko kanwan, akwai waɗansu garuruka da suke da kanwa a Najeriya. Ni na sani akwai gidan da na sani ma ana tonon rijiya kawai sai ga rijiyan kawai sai zama kanwa. In safe ya yi, in muka zo muka leƙa rijiyan sai ka ga kumfa kumfa kumfa, in ka ɓalla sai ka ga kanwa ne. In ka ɓalla ka kankare ka kankare ya sauka, sai ka ga kumfan kafin safe kuma sai kumfan ya kumbura ya kumbura ya kumbura sai ya cika kaman kumfa. In ka kankare sai kanwa. In ina magana masu aikin kanwa sun sani haka. Ni dai haka na gani a wani gida, sai suka ce mini, a wani gida ne muka je muka gani, sai suka ce mini ai kanwa ne a ciki. To daga nan sai na gane ashe kanwa a ƙasa ake ɗibawa. To Yobe da Maidugurin nan su daba ne wato na kanwa, dilan kanwa. Ko da suna wani kasuwanci, to ana ɗibawa a tafi da kanwa a tafi da shi North Africa. Ta nan ake ɗiban kanwa a tafi da shi. Kuma kun san kanwa ana ba ma dabbobi, ana ba ma shanu, ana ba ma raƙuma, ana saka musu a cikin abinci ko gishiri ko abin nan, ana sa musu suna amfani da shi, yana gyara musu abubuwan cikinsu saboda irin ciyawa da suke ci da kaza da kaza. Abin da nake so na baku labari, shi wannan Amru bin Layi Alkuza'i din, to shi ɗan kasuwa ne. To sai ya tafi kasuwanci. In ya tafi kasuwanci, sai ya tafi kasuwanci, sai ya je wani gari wanda ake kira ƙasan Balka, garin Ma'ab. Ƙasan Balka, garin Ma'ab. Kun gane? To da ya je wannan ƙasan Balka, garin Ma'ab ɗin, ya zo yana wucewa sai ya ga mutanen garin suna bautan wannan Hubal ɗin, wannan gunki Hubal ɗin. To da ya gansu ya yi kasuwanci da su, aka yi tribal bata, ya saya abu a wajensu, su ma suka saya nashi, ya samu riba, ya ji daɗi. Gobe ya sake zuwa wani, wato wani shekara ya sake zuwa ya yi kasuwanci da su, ya ga suna wannan abun, sai ya bashi sha'awa, sai ce ni kan menene wannan? Sai suka ce ai abun bautan mu kenan Hubal. Su kuma Makka lokacin ba a taɓa kawo musu gunki wannan ba, shine ya fara kawo gunki. Shi yasa manzon Allah ya ce dan wuta ne, hanjin shi zai zube, yan wuta ma za su dinga kallo, kuma za a dinga mishi azaba a wuta. Wannan shine Amru binu Layi Al-Kuza'i, shine wanda manzon Allah ya bada labari. To shine tarihin shi a gurguje, babu lokaci, gashi lokaci yayi, baran karasa tarihin a gurguje, zan yanke saboda bai yiwa mu karasa shi. To a taƙaice dai, sai shi wannan Amru binu Layi Alkuza'i ɗin sai ya ce to ku bani mana, ni ma zan taho da garinmu, ƙasanmu da ita, domin ni ne shugaban wato ƙabila na Banu Khuza'a, kuma ni suka bani mai kula da harami. Lokacin da aka bashi mukamin kula da harami, ba fa lokacin ba a musulunci, sanda ya yanka raƙumai, ya soke raƙumai, raƙumai 10,000, a gasa, a yanka, a ci, a dafa, a gasa, ana ba ma mahajjata. Mutum ne mai kuɗi, mai ƙoƙari. To da ya ɗauko wannan gunki ya zo da ita, sai ya aje ta a Makka ɗin, sai ya aje ta. Da ya aje ta, sai shaiɗan sai ya rikida, ya zo a suran tsoho. Ka shaiɗan yana tsiyafa. Sai ya zo a suran tsoho. Ba mun gaya muku lokacin da ya ma mutanen Annabi Nuhu da ya zo ba ma, inda shaiɗan ya yi da babban malamin su ya rasu, sai ya zo ya ce shi zai musu hoton malamin su na a dinga ajewa su dinga ɗebe kewa. Ai bai yi lokacin wai a bauta masa bane, daga baya ne ya ce ai kawai a dinga bauta masa. To haka wannan ma sai ya zo ma Amru bin Layi Alkuza'i, sai ya ce masa, sai ya zo Makka, ya zo masa a suran mutum, sai ya zo masa a tsoho, ya ce ka san ni? Ya ce ban san ka ba. Ya ce to ni daga ƙasan da ka fito ne, ƙasan Balka, ƙasan Ma'ab, daga wurin nake. Don haka na zo ne in gaya maka, lokacin da ka je ka samu wannan gunkin da suka baka nan, lokacin ba na nan, na je ina bauta. Ka ji ƙarya, wai ya je, wai shaidan, wai na je ina bauta. Kaga zai kama hankalin shi da kyau. Na je ina bauta ne, ka zo Baka ganni ba, ni ne asalin kakansu, kakan waɗannan mutanen da suka baka wannan gunki ɗin. Amma kuma da suka baka, sun gaya maka dokokin gunkin nan? Ya ce a'a, ba su gaya min ba. Ya ce to zan gaya ma, gunkin nan yana da dokoki, yana da sharuɗa. Sai ya ce to me ka gaya mini, ko baka son gaya maka? Ya ce ina so ka gaya mini. Sai ya ce sharaɗinta na farko, kai ku jingine ta a jikin ɗakin Ka'aba. Ba ana ɗawafi ba? Ya ce eh. To ku jingine ta a Ka'aban nan, ita ma a dinga yin ɗawafi, ana kewayewa da ita, ana mata ɗawafi. Kun ji farkon shi ya fara kawo ma mutanen Makka gunki. Babu lokaci da yawa. Akwai Annadaru binu Haris. Annadaru binu Haris kuma shine ya fara kawo ma mutanen Makka wato goge. Wannan abun gogen nan shi ya fara kawo musu, saboda shi yana zuwa ƙasan Farisa, yana zuwa ƙasar Rumawa, yana tafiya kasuwanci, kuma babban dokto ne irin na gargajiya, yana tafiya kuma shi ma yana da abun gwargwado. Shi ma akwai ayoyi da yawa wanda aka saukar a kan shi a cikin Alkur'ani, wanda Nadr bin Haris ɗin. Saboda haka shine ya je wajen Rumawa ya samo encyclopedia ɗinsu da Farisawa, ya je ya nemo encyclopedia ɗinsu, ya je ya nemo labura, ya ce sai ya zo ya ce ma mutane, ku zo ga breaking news, ga labari mai daɗi, kun je ana karanta muku Alkur'ani asatirul awwalin, tatsuniyar mutanen farko, ni ga labari da dumi-duminta, ku zo. Sai a haɗa goge, a samu mata. Shi ya fara shirya club, ana mata ana rawa tsirara, ana gasa nama akuya da naman dabbobi ana ci naked, ana shan giya na inabi ko giyan dabino. Wannan Anadar bin Haris shi ya fara kawo musu goge mutanen Makka. To shi kuma wannan Al'amru bin La'i al-Kuza'i ɗin, shi ma shi ya fara kawo musu wannan gunki Hubal ɗin. Ai lokacin da Bilal da aka kwantar da shi ana mishi azaba, in kun gani, ai ana ce mishi yayi imani da Hubal ko Uzza ko Manata, yayi imani da shi. Saboda haka to wannan ana nuna masa wannan. To wannan abun da ya faru, to shi Amru binu Layi Alkuza'i ɗin da ya kawo wannan gunki, sai ne shi Iblis ya ce masa, to abin da za ka yi, ku ce ma wannan gunki. Sai ya ce, yana gaya masa, ya ce gunkin sai ya ce masa, abin da nake so da kai, ku ce la ilaha labbaik Allahumma labbai. Ya ce sharaɗin farko, ku dinga kewaye ta kuna ɗawafi. Shine aka aje gunkin ana kewaye ta. Daga nan ma shine aka aje ta a cikin ɗaki. In mun zo wani lokaci za mu faɗaɗa tarihi da yawa, babu lokaci da za mu faɗaɗa, amma yanzu bari in cire muku main point ɗin Amru bin Layi Alkuza'i. To wannan sai ya ce sharaɗin farko, ku dinga ce mata labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lahu laka. Ka gani, sai ce wato na amsa kiranka, na amsa kiranka, kuma baka da abokin tarayya sai kai, wato da wannan gungin kenan. Kai shedan sai ya nuna mishi huwa laka, sai ce sai kai, sai ya nuna Hubal ɗin. Sai ce to kun ji sharaɗi na biyu. Sharaɗin farko a sa shi ana ɗawafi. Sharaɗi na biyu a dinga wannan labbaik Allahumma labbai huwa la sharika laka, huwa laka ba biyu kenan. Sharaɗi na uku, idan aka zo in za a yi yanka, idan an ɗauko raƙumi ko dabba, in za a soke, in an soke ta a daidai gabanta, tana aje a jikin Ka'aba ɗin, ita Hubal ɗin, to tana jingine, sai a ɗauko raƙuma a soke ta, ko kuma in za a yanka dabba a yanka. In an yanka jinin sai a shafa ma Hubal ɗin, a shafa ma Hubal ɗin. To da sharaɗi Hubal ɗin wato ta karɓi yankan da ka yi, sai ka roƙe ta. Ya ce idan kuna son abu na biyar, na uku, idan kuna son ruwan sama ku roƙe ta, idan kuna son arziki ku roƙe Hubal ɗin nan. Wannan Iblis abin da ya koya musu kenan. Saboda haka to wannan abun shine ya rikita mutanen Makka, suka fara amincewa da waɗannan gumaka aka kawo. Shi yasa manzon Allah ya ce yana cikin wuta, hanjin shi yana jan wuta, yana jan wuta, Allah yana mishi azaba. To wannan shine wannan Amru bin Layi al-Kuza'i, dan Banu Khuza'a ne. Wannan shine wannan babban tarihi na kawo gunki cikin garin Makka.
Babu lokaci. Alhamdulillahi, anan muka kawo wato darasinmu na abubuwan da suka faru 9 ga watan Ramadan. Sai kuma in Allah ya kai mu gobe za mu ji abin da ya faru 10 ga watan Ramadan. Wannan abubuwan da suka faru 9 ga watan Ramadan, wannan abin da muka yi daidai a ciki, Allah ka ba mu lada da mu da ku masu sauraro. Kuma waɗanda suka taya mu shirya waɗannan karatu domin su ɗauka, Allah ya haɗa mu lada tare da mu da su gaba ɗaya da kuma masu sauraro. Abin da muka yi ne daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskuren da muka yi kuma Allah ka yafe mini. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu a cikin aljannan Firdausi. Allah ya mana albarka, ya muku albarka, ya zauna mana da Najeriya lafiya. Allah kuma marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da kalmatu shahada. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.